Jama'a, assalamu alaikum, ni ne Abdulaziz Adili Toro ga takaitaccen labaran duniya. Shugaban ƙasar Amurka ya gana ta ƙawaransa na ƙasar Poland Andrzej Duda a birnin Warsaw, inda kuma Trump ɗin ya gabatar da wani muhimmin jawabi. A ƙasar Japan kuma akalla mutane biyu ne suka mutu, kana wasu 20 suka ɓace bayan wata muguwar ambaliyar ruwa da ta janyo ambaliyar gulabe. A ƙasar Libya, shugaban dakarun sojojin ƙungiyar 'yan tawaye Janar Khalifa Haftar ya ba da sanarwa cewa an kwato Benghazi daga hannun 'yan ta'addan ISIS. A ƙasar Colombia kuma, 'yan tawayen dakarun sojojin ƙasar Colombia sun sako wani jami'in Majalisar Ɗinkin Duniya Harley Lopez da suka sace tun a watan Mayu da ya gabata. Da ƙarshe kuma, dabban dubatan mutane ne suka fito a kan tituna don nuna goyon bayan su ga 'yan wasan ƙwallon ƙafa na New Zealand yayin da suke bikin murnar lashe kofin yankin nahiyar Amurka a birnin Auckland. Labaran duniya kenan, sai Allah ya ƙara haɗa.